Ya zo yake mai tambaya, ya ka musu fatawa? Ya ce a ga yadda na musu. Ya ce da haka ya saɓanin fatawar da na bulale ka. Ka san abin da ya ka duniya matsala yanzu kusa ko mene ne? Shi yadda rayuwar duniya take, duniya ba ta lalace ba, mutane cikinta ne suka lalace. Duniya tana nan daram yadda Allah ya ta, kawai mutane ne suka lalace. Shi yadda al'amari yake a duniya, mutane uku su suke tafiyar da al'amuran duniya. Idan wannan mutanen uku suka saki hanya, to dukkan sauran mutane za su ga cikin halin lahawar wala kwata. Malamai, sarakuna, masu kuɗi. Waɗannan mutane uku idan sun haɗa kansu sun tafi a daidai yadda Allah ya ce, to sauran mutane ma za ta tafi a daidai, kuma duniya za su zama lafiya. Amma idan waɗannan mutanen kowanne yake sauke nauyin da Allah ya ɗora mishi, to duniya za ta shiga cikin halin lahaula wala quwata, kamar yadda kuke ga muke ciki a yanzu. Yadda kuka ga duniya wannan bala'in da ake ciki, inda da sarakuna da malamai da masu kuɗi za su zo kowa ya yi abin da Allah ya ɗora mishi, wallahi duniya za su zama lafiya. Wallahi duniya za su zama lafiya. Na farko, su malamai menene aikinsu? Su karantar da mutane, su wa mutane wa'azi, su gaya musu abin da yake daidai, su gaya musu abin da ba daidai ba, su tsaya tsayin daka, su yi ta nanatawa abin da ba daidai ba, su yi ta gaya wa mutane, na birni ya ci, na ƙauye ya ci, mai wayo ya ci, mara wayo ya ci. Malamai su tsaya tsayin daka ka haka, kaga sun yi abin da Allah ya ɗora musu. Su kuma sarakuna sai su zan mashawarta matsayinsu, sai su zan mashawarta. Su kuma masu kuɗi sai zan abin da Allah ya ɗora musu, kamar yadda Abubakar da manzan Allah suka zamna, su kashe dukiyarsu a kan addinin musulunci, su taimaka a bisa addinin musulunci. Duk abin da Allah ya ɗora na abin da zakka su hujja. Duk wanda zai ga suna da wata hidima, su yi ka hujja dukiya suna ba su, suna yi. Duk abu na addini su huta kuɗinsu a yi. To yanzu wani mai kuɗin ka ce mai haka ta zai yau ni suke karatu, in ba da kuɗi a gina masallaci yau ni za a wa salle, in ba da kuɗi a sayi da tattafi a karatu yau ni za a wa karatu. Malami yana karanta almajirai, a samu wani da Allah ɗauki nauyin shi ka bashi abinci, ta ga ya farsa bai yan gida ne ke koya karatun. To bai sani ba kuma yan gidan shi ne ke koyawa. Yanzu da ba a haka, da su masu kuɗi suke ga su taimakawa masu karantar da addini da masu ibada da suke kada su ba su gara su je su yi wata shashakuwa, to su ba kuma Allah sai ya ɗora musu bala'i, kuma hankalinsu ba kwance ba. Yanzu mutanen da suke zuwa su yi ta kashe-kashen mutane, inda su masu kuɗi suna huddawa haƙƙoƙin bayan Allah, to wallahi wanda ta'addanci da ba za a shiga shi ba. Tun da duka mafi yawan masu zuwa suna ta'addanci babu ce ai take sa su, babu ce. Za ka samu mutum ɗaya da miliyoyin kuɗi. Wani mutumin inda za a ce in ya mutu a mai kabari da kuɗi, wallahi za a mishi ya jika goma goma ta lulluɓe shi sama da ƙasa, abin da ya mallaka a mai akwatin yan jika goma goma za a mishi, kuma kuɗin bai kamar ya kare, kuma mutuwa a zai ya bar shi. Akwai mutumin da a ce duk a wuni zai kashe jika 200 a kuɗin shi, a tsawon shekara 100 kuɗin ba zai kare ba. Duk wuni ya fito jika 200 ya kashe, inda zai shekara 100 kuɗin ba zai kare ba. Kuma a hali shi ya saba ya wuce shekara 100 ba.
Kuma kullum ƙara nema ake, kullum ana cikin nema. To wannan nauyin da Allah ya ɗora musu su taimakawa bayan Allah da suka kiya, shi ma Allah sai ya sanya su a cikin bala'i. Kullum hankalin su a tashi. In bulaguro za ka yi, hankalin ka tashi, sai ka ɗau mai zare ka dole. In a da ne kawai kai Umar ba zuwa bai wani zo tara ya cikin riya ƙwace, ya zo zai sallama, ya ce mai ina ne wajen gidan abu na shugaban mummune? Ya ce gidan kake nema ko kuma shugaban? Ya ce a shi nake nema. Ce ni ne. To kai kuma shugaban unguwa kuwa baka zama ba, amma in za ka yi ya duka kuma sai ai hanya ɗaya ce kawai. Wallahi rashin adalci duka shi ne ya kawo abu na malamai suke wata hikaya, suka ce hikaya ce malamai suke, amma abin sai kamar hadisi. Suka ce mutane ne guda uku suka yi tafiya, ɗaya da garin shi, ɗaya da ruwa, ɗaya kuma shi da komi. Wannan ɗaya sai ɗauko garin shi sai sa cikin makarin shi, wannan ɗaya sai cika sarka da ruwa, wannan ɗaya kuma shi komi, sai suka kama hanyar sahara. Yanzu suka wasu na tafiya sai nisa, kishirwa sai ta kama su kamar ta kashe. Sai suka zama a wani guri, mai ruwa da ya sha ruwa sai ji yunwa.